Saurayi yana cikin tafiya akan hanya, sai ya tsinci wata budurwa a sume. Sai ya ɗauke ta domin ya taimake ta, sai kai ta asibiti. Bayan likita ya dudduba ta, sai likita sai ya juyo wajen saurayin, sai ce, "Kai ɗan saurayi, ya ina taya ka murna, matarka tana ɗauke da juna biyu." Cikin mamaki ya sai saurayin nan ya dubi likita ya ce, "Ni ba matata bace ba, don haka ban san wani labarin wani juna biyu ba." Ya ita ku budurwa tana daga kwance ta ce ita bata san wannan ba. Ya aiko wannan ɗan na wannan saurayin ne. Bayan dogon rigima da ja'in ja, daga ƙarshe dai aka yanke shawarar a je a yi gwajin DNA domin a gane ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne ba. Bayan an yi gwajin DNA ɗin, sai likita ya juyo gare shi ya ce, "Na taya ka murna, wannan tabbas ba ɗanka ba ne ba." Saurayi sai kama murna tare da murmushi. Sai likita ya ci gaba da cewa, "Tabbas wannan ba ɗanka ba ne ba, domin kai ko baka a bincikenmu da muka yi mun gano cewa kai baka ma haihuwa." Saurayi ya cika da mamaki bayan ya tuna yana da aure har da 'ya'ya guda biyu, ta yaya za a ce baya haihuwa? Can ya farka daga barci, ya ga ashe duk abin da yake faruwa cikin mafarki ne. Ya yi murna, ya yi godiya ga Allah, ya ɗauki robar ruwa ya kurɓa. Kwatsam sai ya tuna ashe watan azumin Ramadan ne, ga azumi yake, kun ga azumin shi ya kare. Ya kalli agogo sai ya ƙarfe 9:30 da safe. Sai ya sauri ya tashi a gigice, ya shirya, ya shiga mota haya don zuwa wajen aiki. Ko da ya fara tafiya sai ya tuna ashe fa yau Lahadi, babu aiki. Ya dawo gida sai ya ga babu 'ya'ya biyu, babu labarinsu. Sai mamaki ya kama shi. Daga ƙarshe da ya tuna ashe ga asali ba ma shi da auren. Ya nemi guri ya yi kwanciyarsa. Ƙarshen labarin kenan. In ya muku daɗi, ku yi mana comment, ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku yi sharing na bidiyo a wannan gidan na Habibu 24. Mun gode sosai. Allah ba zumunci. Barkanku da kasancewa wannan.